Ku ji tsoronsa a bayyane, ku aikata umarnin Allah, ku hannu daga abin da Allah ya hana ku, ku zama masu yadda da ƙaddara. Duk abin da Allah ya ƙaddara, mutum musulmi ya zama mai haƙuri ne da karɓan ƙaddara. Ku tuna ni'imomin Allah a kanku waɗanda ba za su iya irguwa ba. Ku sauke nauyin da Allah ya ɗora muku iya daidai gwargwado: sallah, azumi, zakka, sada zumunci, aikin alheri da Allah ya ce ku yi, ku yi ƙoƙari ku aikata. Wannan shine Islam. Ku rinka tuna ayoyin Allah, littafin Ubangijinku Alƙur'ani. Ku rinka tunawa abinda Allah ya ce ku yi, ku aikata, abinda Ƙur'ani ya ce kar ku yi, ku haƙura. Ku ji tsoron Allah mahalicinku mai juya muku al'amuranku. Kar ku ha'inci Allah, kar ku ha'inci amana da Allah ya ɗora muku. Ku ji tsoron Allah a tsakaninku, a junanku. Ku sada zumunci. Allah shine mahalicinku da ya halicce ku daga rai ƙwaya ɗaya, Annabi Adam, ya halitta masa matarsa a jikinsa, na Hawwa'u. Allah shi ya halicce ku, shi kuma ya rene ku, shi ne ya cancanta ku ji tsoronsa, kuma shi ne mai yin gafara. Ina muku wasiya ku rinka tausasawa junanku, ku zama masu tausayi, ku zama masu jin ƙai, ku zama masu haɗin kai, ku zama masu kishi na al'ummarku da jama'arku. Ya ku mutane, asalinku ɗaya ne, babanku ɗaya, mamanku ɗaya, ita ce na Hauwa. Addininku ɗaya, annabinku ƙwaya ɗaya, Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. A ƙiblarku gabar. Yau duk wanda ya sallar Juma'a yau gabar zai kalla, wanda zai la'asar, duk musulmi, da dogo da gajere da fari da baƙi, da ɗan Amerika da ɗan Ingila da ɗan Afirka da ɗan kowace ƙasa, kowa alƙiblanmu ɗaya, don a nuna mana muhimmancin mu so junanmu. Ka'aba ku ƙwaya ɗaya ita kuke kalla, ba wani musulmin da zai ce yana da wata Ka'aba daban. Makomaku ɗaya ce, ita ce ƙasa, rami. Duk wani ɗan adam da ya mutu a rami za a sa shi. To me na faɗa, me na gaba, me na ƙiyayya, me na hassada, me na ƙin juna, me na ƙauracewa juna? Kada ɗayanku ya nuna ya fi wani. La ya taraffa ahadun ala ahad. Kar ɗaya ya yi alfahari akan ɗaya. Kada ɗaya ya nuna faɗin kafaɗa ya ce ya fi wane. Wa kunu ibadallahi ikhwana, ku zama bayan Allah ‘yan uwan juna. Mazanku ba su fi matanku ba, matanku ba su fi mazanku ba. Ku daina yi wa junanku izgilanci da habaici da yarfe. Ya ayyuhal ladina amanu la yaskhar qaumun min qaumin asa an yakunu khairan minhum. Ya ku wanda ku imani, kada wasu su yi wa wasu izgilanci. Allah ya haranta izgili. Ka rinka yi wa ɗan uwanka izgilanci, ko mace ta yi wa ‘yar uwarta mace, ko namiji ya yi wa ɗan uwansa namiji izgilanci. Wala nisa'un min nisa'in. Wataƙila wanda kake wa izgilancin ya fi ka alheri a wajen Allah. Nawa ne wanda zaka gan shi ka rena shi, amma a wajen Allah babba ne. Kai kuma kana ganin ka isa saboda kana da wani abu, amma ba kowa ba ne a wajen Allah. Allah bai damu da kai ba. Kana wulakanta mutane, kana tozarta mutane, kana faɗin rai, kana nuna isa, kamar asalinka ba turɓaya ba ne. Ku daina jifan junanku da sunannaki marasa kyau da laƙuba marasa kyau. Ku daina kiran junanku da suna na fasikanci, a rinka kiran mutum da sunan da baya so.
Tir da sunan fasikanci bayan imani. Duk wanda bai tuba ba yana cikin azzalumai. Ya ku mutane, Allah ce na halicce ku ne min zakarin wa unsa, daga mace da namiji, annabi Adam da Nana Hawwa. Muka sanya ku zama ƙabilu ƙabilu, Hausa, Fulani, Yarbawa, Ibo, Terawa, Bolawa, Larabawa, ga sunan kala-kala. Lita'arafu, Allah ya ce na rarraba tsakaninku ne kabila kabila don ku san juna. Wannan ya san wannan, wannan ya san wannan, ba wai don ku yi gaba da kiyayya ba. Amma wanda ya fi kowa a cikinku shine mai tsoron Allah. Da ka ba wani babba a cikinku in ba mai tsoron Allah ba. Ku sani cewa dangantaka tana da muhimmanci sama da duk wannan bayanin da na yi. Yanzu wannan hakki ne namu na tsakaninmu mu 'yan uwa musulmi. Duk wanda kaga yana ƙabilanci to bayi da addini. Wane kaza ne, wane ɗan ƙabilar kaza ne, ba ruwanmu da wane saboda ɗan ƙabilar kaza ne, wane babu shi a musulunci. Musulunci ɗaya ne. Ƙabila Allah ne ya ƙaddara kuka zama ƙabilu don ku san juna. Amma wanda ya fi kowa matsayi a cikinku shine wanda yake ya fi ku tsoron Allah. Ɗan ƙabilar da kake zagi sai ya riga ka shiga aljanna. Har ku zo ku ƙi yin aure tsakaninku, har ku zo ku ƙi mu'amala tsakaninku. Wannan duk ɗabi'u ne irin naku, amma ba na musulunci ba. To sai kuma dangantaka, dangi. Hudubar tana magana ne akan sada zumunci, kula da zumuncin 'yan uwa. Sada zumunci wani abu ne da Allah ya wajabta shi, hakki ne mai nauyi. Mafi nauyin hakki shine hakkin iyaye. Duk wanda yake da uba yake da uwa, akwai babban aiki a kansa na zumunci. Kar ka yadda ka manta da ubanka, kar ka yadda ka manta da mahaifiyarka. Kada wurin aiki ya sa ka manta iyayenka, baka musu isani. Ka sani su suka fara kyautata maka kafin ka kawo wannan matsayi. Kada kujera ta sa ka manta iyayenka, kada zaƙin albashi ya sa ka manta iyayenka, kada samun aiki ya sa ka manta garinku da ƙauyenku. Akwai hakkin iyayenka a kanka na ka rinka gaishe su, kuma ka rinka musu ihsani da taimakawa kamar yadda suka taimake ka kana yaro ƙarami. Ba wanda ya fi kyautuwa a kyautata masa a duniya irin iyaye. A sada zumuncinsu, a girmama su. Bayan iyaye kuma sai na kusa, sai na kusa, sai na kusa, sai na kusa. Sai ka duba a cikin danginka bayan iyayenka wa ya fi kusa da kai? Ɗan uwanka uwa ɗaya uba ɗaya, ɗan uwanka uba ɗaya, ɗan uwanka uwa ɗaya, ko ‘yar uwarka, kawunka, baffanka, ƙanin babanka, yayan babanka, ƙanin mahaifiyarka, ɗan gidan ƙanwarka, ɗan gidan yarka, duk dangi ne waɗannan. Da shi ne ai muka haɗu muka samar da family. To duka waɗannan gaba ɗaya danginka fa suna da haƙƙi akan ka na sada zumunci. Shi yasa Allah ya umarni kuma shugaban halitta ya kwaɗaitar. Sifantuwa da sada zumunci da kiyaye zumunci yana cikin kyawawan abubuwa a musulunci. Allah ya yi alkawari duk wanda yake sada zumunci sai Allah ya sadar da shi da rahamarsa. Allah ya yi alkawari duk wanda yake yanke zumunci sai Allah ya yanke shi daga rahamarsa. Ta'atun wa qawlun ma'ruf falau sadaqullah fa idza azama al-amru falau sadaqullah lakana khairan lahum. Fa hal asaytum in tawallaytum an tufsidu fil ardi wa tuqatti'u arhamakum. Wannan babbar aya ce a cikin Alqur'ani da take magana akan wato yanke zumunci. Yau al'umma wasu daga ciki ko da yawa daga ciki, in kaga ana sada zumuncinka to kana da abin duniya ne. In kana da wadata kam, ‘yan uwanka ma neman ka za su yi. Amma in Allah ya jarabe ka kai talaka ne, to ana gudun ma A dangantu zuwa gare ka. Malam, ɗa ya guji uba saboda talauci, ɗiya ta guji uwarta saboda talauci. Aka ce wannan mamanki ne? Ta ce a wannan 'yar aiki ce, ƙawayenta ne suka zo gidansu. Ya kai wannan ubanka ne? Ce wallahi a wani tsoho ne, ma'aikaci ne, kuma uban shi ne. Ka san laifin uban, bai da kuɗi, bai da riga mai kyau, da haka za a watsar da shi. Akwai yau iyaye da suke rayuwa cikin kunci, cikin bakin ciki, 'ya'yansu sun zubar da su. Me laifinsu? Sun kula da su, sun taimaka musu, sun girma, Allah ya jarabe su ba su da kuɗi. Amma idan uba yana da wadata, za ga ana cincirundo, ba 'ya'yansa kaɗai ba, har hashiya, har gefe, sharhi da kowa. To yau idan ka ga ana sada zumuncinka, to kana da wani abu ne, sai a zo gidanka a ce an zo gaishe ka. Amma wallahi idan baka da shi, guje maka za su yi. Akwai ɗan uwa da na sani, da yana cikin rufin asiri da wadata, gidansa kullum a cike yake da mutane, kullum baƙi, har matansa suna damuwa, mu ba mu da lokacin hutu, mu kullum baƙi daga ƙauye, in wannan ya zo gobe ya tafi, haka abin yake. Malam, Allah rufa maka asiri. Za a yi ta zuwa, to ya za ka yi? Arzikin kenan. A ta dafa abinci ana saukewa. Sai ya ritaya a wajen aiki, sai ya daina karɓar albashi, sai ɗan abin da yake samu sai ya ƙare, yar motar da yake hawa ya ce fanar da ita, sai ya fara zaman gida, sai aka guje masa, sai aka ƙaurace, sai ya kwashe shekara cir ba wani danginsa da ya zo masa. Haka rayuwar take. Zumunci ya zama wato abun wahala idan kana cikin talauci. To Allah ya ce kar ku yanke zumunci. Imamul Qurtubi ya ce duk addinai gaba ɗaya na duniya, har wanda ba musulunci ba, sun yadda, sun yi ittifaki cewa sada zumunci wajibi ne, kuma yanke zumunci haram ne. Ana sada zumunci ko mutum iyayensa kafirai ne, ko ɗan uwanka kafiri ne baya sallah, ka je ka gaishe shi, kai mai zumunci. Nana Asma, yar gidan Sayyidina Abubakar, ta tambayi manzon Allah sallallahu alaihi akan sada zumuncin mahaifiyarta. A lokacin ba musulma bane. Ta ce na iya zuwa in gaida mahaifiyata ba musulma ba? Annabi ya ce na'am, sili ummaki, ki je ki sada zumuncin mahaifiyarki. A lokacin kafira ce, ba musulma ba ne. Ashe ko ɗan uwanka baya sallah, yana da hakkin ka wanke rigarka ka tafi inda yake, ka je ka kwana ɗaya biyu kai sallarka, shi kuma ya tafi cocinsa, kuma ka gaishe shi. Kaga dai karewa. Amma wallahi yau malam, ƙaninka Allah zai ba shi rufin asiri, kai ka kula da shi, ya samu ɗan aiki mai maiko, wallahi sai manta da kai. Malam, yau idan ka faɗi ka mutu, in kai talaka ne, wallahi 'ya'yanka sai an nemi wa zai riƙe maka. Rabon 'ya'ya ake watsar da su, ake ƙauyuka ake raba su. Ga ɗan uwanka yana da hali, ba zai ɗauka ba. In ba sa'a ba, matarsa sai ta ce ni ba zan ɗauki 'ya'yan wani ƙato ba. Ko kun san cewa yau saboda ƙin zumunci, yau 'ya'yan 'yan uwa ba sa iya zuwa kaiwa ziyara? Idan 'ya'yan 'yan uwanka suka zo gidanka, sai matarka ta fara turɓuna rai, tana turɓuna fuska, tana ɓata rai, ita ana taimata baƙi, ita danginka ta zo. Uwarka da ta haife ka, wallahi in kai wasa, in ba ka yi da gaske ba, matarka ta aure sai ta hana mahaifiyarka zuwa gidanka. To ina maganar zumunci? Ballantana ƙaninka uwa ɗaya uba ɗaya, ko ƙanwarka tana zuwa, za a ce yaushe za ki tafi? Ko shi mai gidan zai ce yaushe za ki tafi, ni matata ba ta son mutane. Babu zumunci, abu ya lalace. In masu halin ne aka zo musu, kora. In talaka ne shi kuma a guje shi. Kuma gashi Allah ya ce a sada zumunci. Wani ɗan uwa, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, daga ƙauye ya yi zigege, ya ɗan haɗo ‘'yan tsintsiyarsa da ɗan tasoyi gyaɗa amaro daga ƙauye ya ɗauko ‘yar kazarsa ƙwaya ɗaya da ƙwansa na zabi, ya ƙullo ya taho birni gidan yayansa, babban mai kuɗi attajiri. Yana dawowa da mota ya fakin, ya gan shi, ya ce me ya kawo ka? Kafin ya bashi ansa ya ce yaushe za ka tafi?
Da 'yar kazarsa a gefe da ta soyi gyaɗa amaronsa da ɗan zigegensa na mutanen ƙauye. Shi yana ganin cewa ya zo gaida ɗan uwansa. Da yake mai zuciya ne ɗan uwan, sai ya ce, na zo sada zumunci ne a matsayinka na ɗan uwana in gaishe ka, tunda baka da buƙata ta, ina shaida maka ga wannan guzurin da na kawo ka bawa 'ya'yanka, kuma na tafi, yanzu zan tafi, da na yi niyan zan yi kwanaki amma yanzu zan tafi, kuma har abada ba ni ba kai, na kuma daina zuwa gidanka in Allah ya sa da in kai ka fi kowa kuɗi, na daina zuwa gidanka. Haza wa salam, sai an jima na tafi. Ba zai ɗauki kaskanci ba. Akwai wulakancin da ya wuce ɗan uwanka danginka ya zo kana masa faɗa? Allah kuma ya rufa ma asiri, baka rasa gidan da zaka ajiye shi ba, baka rasa abincin da zaka bashi. To wannan ita ce rayuwar malam. Akwai waɗanda ba sa son yan uwansu, ba sa son danginsu. To ya za ka yi? Allah ya riga ya haɗa jininku da su. Akwai lokacin da za ka buƙace su idan mutuwa ta kama ka. Akwai lokacin da za ka buƙace su idan aka kwantar da kai a kabari, kana buƙata ya maka addu'a. Allah ya halicci ɗan adam da uwa ne da uba, kuma ya yi mu a matsayin iyali da dangi. Abin da ake nufi da sada zumunci shine ƙulla alaƙa da taimakon juna da haɗin kai da farantawa juna. Kawai mutum ya zo ya gaishe ka, ku yi raha da wasa da dariya, ya kama hanya ya tafi, ko baka bashi komai ba ko bai kawo ma komai ba. Daman ba wai zumunci ka ɗauki wani abu ka ba wa mutum bane ba. In ka bashi an kyauta, in baka bashi ba ba komai. Duk mutumin arziki, mutumin kirki, ko waya kawai aka ɗauka aka buga masa, aka ce wane na kira ne in gaishe ka kawai, wallahi yana murna yana jin daɗi. Amma wanda bai da zuciya mai kyau baya so kar a kusance shi, daga shi sai matarsa sai 'ya'yansa, shikenan, danginsa kuma shikenan. To mafi muni irin yau yadda 'ya'ya suka zubar da iyayensu. Mutum ya zo yana aiki ya baro ƙauye, bai iya zuwa gaida ubansa a shekara sau biyu sau uku ba. Sallah ma da ake zuwa ce kai ni baran je ƙauyen nan, ka je sai ai ta roƙonka ka ba da kaza ka ba da kaza. To ai dan kana da shi ne aka ce ka bayar, in baka da shi sai ka ce baka da shi. Kar ka manta da su, ka aika musu ɗan guzuri ko baka je ba, aika musu tallafi. Duba cikin 'yan rigunanka ka ba wani wanda ka fi shi wadata. Kira mahaifinka, kai shi umra, kai fi aikin hajji in kana da hali da rufin asiri, duk zumunci ne. Ɗauki nauyin maganinsa na zuwa asibiti, tallafa masa, agaza masa. Shine fa zumuncin da ake ta magana a kai. To amma kash, da yawa mutane sun manta da muhimmancin sada zumunci. Hadisi ya zo cikin Bukhari da Muslim, manzo Allah ya ce man ahabba an yuwassi Allahu alaihi fi rizqihi wa yunsa lahu fi asari falyasil rahima. Duk wanda yake so a ɗan jinkirta masa, a yalwata masa arziki, kana so Allah ya baka arziki mai yawa, ka rinka sada zumunci. Kana so ka daɗe a duniya, ka rinka sada zumunci. In ji manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Sada zumunci yana ƙara mutum kwanaki a duniya, haka malamai suka faɗa. Da mai sada zumunci da wanda ba sa sada zumunci, mai sada zumunci ya fi daɗewa. Don shi ana in duk da ka sada zumunci ana ƙara ma kwanakinka da shekarunka. Wanda kuma baya yi a nan zai tsaya. Wasu malamai suke cewa albarka ake ƙara maka a kwanakin da shekarun, sai ga shekarunka kaɗan amma ka yi aikin alheri mai yawa. Kafi wanda ya shekara 80, ɗan shekara 40 ya yi abubuwan arziki na alheri masu yawa wanda ba za su lissafu ba za su irgu ba. ‘Yan uwana, daga ƙarshe, ku yi nesa da ainihin wato yanke zumunci da ƙauracewa danginku da gujewa ‘yan uwanku saboda abin duniya da kuka samu. Ku kuma masu abin duniya, ku daina ƙyamar talakawa danginku ‘yan uwanku, ku daina ma saɓawa makusantanku, musamman kuma iyaye. Ku sani cewa mai yanke zumunci baya shiga aljanna. Mai yanke zumunci ko ƙanshin aljanna ba zai ji ba. Malamai suka ce ƙanshin aljanna ana jin sa ne tsakanin ka da aljanna shekara 1000. Yujadu min masirati alf am Wallahi la yajiduha aqun wala qati'u rahimin. Mai yanke zumunci, mai saba wa iyaye, mai fada da iyaye, mai gaba da iyaye, wanda iyayensa suka yi Allah wadarai da shi, ba zai taba shiga aljanna ba. Kai ƙanshinta ba zai ji ba. Da haka ka maza kai sulhu da iyayenka tun yanzu. Haka mai yanke zumunci, haka tsoho mazinaci, shaikhun zanin, mutum ya tsufa bai san ya tsufa ba, sai zina, sai neman mata, ga shekaru amma na banza, bai shiga aljanna. Wala jarin izarahu khuyala, da wanda yake sanya kayan shi, wando ko zani ko riga, yana janta a ƙasa saboda girman kai, ba zai shiga aljanna ba. Girma na Allah ne shi shi kaɗai, tabaraka wa ta'ala. Da haka ya ku 'yan uwana, ku sani cewa lallai rusa kai ne yanke zumunci. Yanke zumunci sababi ne na riskar la'antar Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Yanke zumunci, ƙin sada zumunci yakan toshe zuciyar mutum, ya toshe masa basira, sannan kuma yana cikin manya-manyan zunubai. Haka saba wa iyaye babban zunubi ne wanda Allah sai ya ƙona mutum a cikin wutar jahannama. Da haka ya ku 'yan uwana, ku kiyaye kuma ku sani sada zumunci yana da falala ƙwarai da gaske. Gaida 'yan uwa yana sa Allah ya kankare mutum zunubi. Sada zumunci yakan ƙara wa mutum nisan kwana kamar yadda na yi bayani. Ƙauracewa kuma yana daɗa nisanta mutum daga Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ya sa mu cikin masu sada zumunci. Allah ya sa mu cikin masu kulawa da hakkin iyayenmu. Daga ƙarshe muna daɗa kira kamar yadda muka yi ta yi a kafafen yaɗa labarai ga al'ummar jihar Kano a yau, a zauna lafiya, a mutunta juna, a yi haƙuri da juna. Don abin da zai je ya dawo na sakayya ko sakamako na zaɓe da ake za a faɗa, ku sani ba mu kaɗai ba ne jihohin da ake faɗan sakamakon zaɓe. A Bauchi ana faɗa ko an faɗa, wane ma an faɗa, wane ma an faɗa. Me yasa duk ko ina za a zauna lafiya sai Kano za a tada hankali? A daina ƙone-ƙone, a daina kashe-kashe, a daina tsare hanya ana shiga hakkin matafiya. Yanzu wani ya ɗauko iyalinsa zai kai ta asibiti ba lafiya, haihuwa za ta yi, kun tsare hanya. Yanzu nan muna tafiya a hanya, yara duk sun cika hanya, wasu an ɗauko tayoyi za a ƙona saboda an faɗi sakamako na wanda shi baya so, da makamai a hannun yara. Masu shaguna suna inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Yau sai abin da Allah ya bar wa kansa ne satar da za a yi. Mun sha gaya muku, in kuka tada hankali ana buɗe ƙofa ne wa mutanen banza su fasa shagon mai shago, a tsare wani, a ƙwace wayarsa, a fasa motar wani, a kashe wani, bai san hawa ba bai san sauka ba, kawai a rataya masa adda a ce sai wani, in baka faɗa ba a sare ka. Yanzu duk titunan garin nan a cike suke, jami'an tsaron kansu mutanen sun fi su yawa. Duk wanda ya yi ƙone-ƙone garinsa ya ƙona, duk wanda ya kashe wani ba za ka iya biyan jinin wanda ka kashe ba. Duk wanda ya tsoratar da wani har alkiyama sai kun yi hisabi da shi. Wataƙila wanda kake supporting bai ma san da kai ba, wataƙila har ya gama mulkin ba za ku haɗu da shi ba, kuma ba zai magance maka talaucin da yake damunka ba. Kowa ya ji murnarsa a zuciya abin da yake so, wanda ya ji ɓacin rai ya yi haƙuri. Ba mu isa mu canja abin da Allah ya ƙaddara ba. Allah ya riga ya yi, ɗan adam baya iya yin wani abu sai abin da Allah ya so. Wa ma tasha'una illa an yasha Allah. Wanda suke tsammani za su samu, in ba su samu ba su yi haƙuri. Haka rayuwa take dama, yau in ka samu gobe ba za ka samu ba. Wanda kuma suke tsammanin su ne, idan Allah ya ce ba su ba ne ya karɓa, sai su yi haƙuri. Mu zauna lafiya, kar mu yi ƙone-ƙone, kar mu zubar da jini, kar mu kashe mutane, kar mu ƙona ma'aikatun gwamnati, kada a kai farmaki wa jami'an tsaro, kada a tsare ma'aikata a hana su komawa gida, kada a toshe hanyoyi da tituna, kada a yi ta bunke-bunken wuta. Wannan ba ɗabi'a ce mai kyau ba. Iyaye, ku ja 'ya'yanku su koma gidajensu. Yara matasa, ku koma gidajen ku yi zama, ku haƙura da abin da Allah ya ƙaddara. Allah shi ke ba da mulki, shi ke karɓe mulki. In ya karɓa shi ya karɓa, in ya bayar shi ya bayar.
Qul illahumma malikal mulk tu'ti al-mulka man tasha wa tanzi'u al-mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha biyadika alkhair innaka ala kulli shay'in qadir. Qur'ani ya gama komai. Allah shine mamallakin mulki, shi yake ba da mulki ga wanda ya ga dama, shi ke karɓe mulki daga wanda ya ga dama. Shi Allah yake yi, ba dan adam yake yi ba. Shi yake ɗaukaka wanda ya ga dama, shi yake sauke wanda ya ga dama ƙasa. Alheri a hannun Allah yake, shine mai iko akan komai. Wannan shine imani, shine musulunci. Da haka mu yadda da duk abin da Allah ya kaddara. Wanda ya samu, alhamdulillah, haka Allah ya kaddara, sai a yi masa addu'a Allah ya bashi ikon sauke nauyi. Ina jin tsoron murnar da kake yi idan wanen ka ya samu, wataƙila kuma gobe ka zo kai kake zagin wanen. Kaɗan daga cikin harkar siyasa, kaɗan daga cikin harkar talakan Najeriya kenan. Wani ya yi mulki, an so shi, an ƙaunace shi, ba abin da baya kan shi ba, amma masu ƙaunarsa da girmama shi da kaza su suka zo suna zaginsa. Duk ya faru. Kai kuma wanda baka son wane, sai kuma Allah ya kaddara shi ne, sai kai haƙuri. Kana iya mai da juma'a ta zama Asabar ne? Kana iya mai da sama ta zama ƙasa ne? Ka shiga damuwarka, ka yi haƙuri, ka haɗiye. Dama an ce maka duniya abin da kake so ne za ka samu? Kuma kowa ne yake neman abin da yake so yake samu? Ai dukkanmu gaba ɗaya muna neman abubuwa ba ma samu. To don me dan na nemi mulki ban samu ba, sai na yi haƙuri. Kuma idan ina kai an karɓa, sai na yi haƙuri. Idan kuma ni nake nema na karɓa ba a bani ba, sai na yi haƙuri. Ku tsare Kano, ku samar da zaman lafiya a Kano. Akwai alheri a cikin Kano, akwai albarka a cikin Kano. In kuka tada hankali, kun cuci mutanen Najeriya ne gaba ɗaya. Kar ku yi sababin jefa mutane bala'i. Wani kullum sai ya fita garin Kano yake samun masarar da zai ci. In kuka tada hankali, rufe garin za a yi, ba wanda zai fita. Ina za su samu abin da za su ci da safe da rana da daddare? Ba da kyau tada hankali. An daina hayaniya yanzu a duniya, haƙuri ake yi. Allah ya ba wa kowa damarsa. Duka duka shekara 4 nan nawa ne yanzu? Ba gashi ba masu abin sun hau, muna ta ihu a canja mana mu gwamnati, a canja mana, a canja mana. Gashi an canja mana din, mun samu canjin, kuma muna wayo Allah. Kwanan siga ₦4,000 da wani abu, kwanan dawa ₦1,300, buhun masara ₦40,000 da wani abu, buhun wake ₦80,000 da wani abu. Me mai daɗi a Najeriya? Ba wani abun da yake da daɗi. Ba gashi an canja mulkin ba? Kana tsammanin don wanda kake so ya hau zai kashe maka talauci, zai biya maka buƙata? Kasuwar buƙata ce kawai. Sai abin da Allah ya kaddara, sai abin da suka ga dama suka yi. Ni ban ga dalilin da talaka zai zo ya kashe kansa a titi, ko ya kashe wani, ko ya kona gidan wani, ko ya fasa motar wani, ko ya je kona ma'aikatar gwamnati, ko ya kashe jami'in tsaro ba, akan wannan siyasar da ba ta da tabbas. Mace ce mai ciki, dukkansu ba su da garanti. Wanda kake tsammanin zai ma, zai iya betrayin ɗinka, ya zo bai maka abin da kake so ba. Kar ku tada hankalinku, ya ku al'ummar Kano. Ku zauna lafiya, ya ku al'ummar Kano. Ya ku matasa, ku yi kishin kananku, ku yi kishin garinku. Kar ku ƙona garinku, kar ku ƙona titunanku, kar ku sari wani, kar ku zagi wani, kar ku yi kashe-kashe. Kar wani saboda murna ya je ya fada babur ya mutu. In ka mutu, ka yi mutuwar banza. Manzon Allah yana cewa ajaban li amril mu'min, abun mamaki ga al'amarin mu'mini, inna amrahu kullahu khair, duk al'amarin mu'mini alheri ne. Kaji, duk al'amarin mumini alheri ne. Annabi ya ce in asabatu sarra, in abun farin ciki ya samu mumini, shakara, sai yayi wa Allah godiya. Godiyar Allah ana yi ne da alhamdulillah. Da haka in ka samu mulki, ka ce alhamdulillahi, Allah ya riko da hannun wani, Allah ya bashi ikon sauke nauyin da yake kansa. Bala'in da ke kan shugaba, tashin hankalin da ke kan shugaba, nauyin da ke kan shugaba, billahi azim bai kamata kai masa murna ba ma dan ya ci. Dan wallahi ba kowa ne ke kaiwa labari ba. Wa in asabatu darra, idan cuta, in abun bacin rai, in abun bakin ciki, abin kwaruwa ya samu mumini, in ji manzo Allah sallallahu alaihi sabara, sai yayi haƙuri. Shine nake ce maka kai haƙuri. Fa kana khairan lahu. Ku yi haƙuri ya al'umma Kano, dukkan ku ku yi haƙuri. Annabi ya ce ku yi haƙuri.
Ku amsa kiran Annabi, ku zauna lafiya, ku samu arziki, ku samu alheri. Ƙone-ƙone da tashin hankali ba zai ƙara muku komai ba, sai rage ku, sai cutar da ku. Garin kuka ƙone, kasuwancin kuka illata, kuna da maƙiya. Yanzu wani ya shirya yana baƙin cikin kasuwar Sabon Gari, yana baƙin cikin kasuwar Singa, yana baƙin cikin kasuwar Kantin Kwari. Ba mamaki a cikin hayaniyan nan wani ya je ya ɗauki wuta ya bunka wa kasuwar mu. Duk kasuwannin nan shagunan yan uwanmu ne musulmi, an cuce mu. Wani ya je ƙone gidan gwamnati ko ƙone wani guri, mu muka cuci kanmu. In banki kuka ƙone, kuɗaɗenmu ne a cikin bankuna. Babu riba a cikin tada hankali. Annabi ya ce in cuta ta samu mumini sai haƙuri, wannan shi ne fi alheri gare shi. Walaisa dhalika illa lil mu'min, ba mai samun wannan sai mumini. Wannan shine saƙonmu gare ku a wannan mumbari mai albarka. Allah ya zaunar da mu lafiya, Allah ya kare mu da dukkan fitintunu, Allah ya kare mu da dukkan bala'i. Kuma duk wanda ya san me yake yi, ya rayu cikin nutsuwa, ya tafi cikin nutsuwa, ko musu karku yi. Wane ya ci, Allah ya sa masa albarka ya taimake shi. Wane ya faɗi, haka Allah ya kaddara, Allah ya kiyaye gaba. Haza wassalam. Mu tafi kasuwar mu, mu tafi ofis ɗin mu, mu je kamfanonin mu, mu yi aikin mu. Amma mu zo muna musu, muna kashe juna, ba su ma san ana yi ba. Kuna nan kuna yaƙi da junanku, za ku gansu Abuja sun haɗu suna tafawa, kuna shirme. اللهم اعز الاسلام والمسلمين واذل الشرك والمشركين ودمر اعداء الدين وانصر عبادك الموحدين واحمي حوزة الدين يا رب العالمين. وقوموا الى صلاتكم يرحمكم الله.